أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amma su da ba su karanta ba, ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, kuma ba su da ilimi. Shi kuwa bai karanta wurin kowa ba, bai ji daga kowa ba, ba rubutu daga kowa sai daga Allah. Wannan shine ummiyanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me amfanin ka karanta? Dan ka iya, dan ka ilimi. To yanzu idan na ilimi ba tare da na karanta ba, me amfanin karanta kuma? Ba ɓata lokaci kenan ba? Haka nan me amfanin rubutu? Na karanta, na iya, na haddace, amma ina zaton an jima can ya iya zubewa, to bari in rubuta dan kan manta. To Allah ya ce sanuqri'uka fala, subhanallah, za mu koyar da kai ya Rasulullah, kuma ba mantuwa a tare da kai har abada. Abinda muka gaya ma haka za ka yi shi. To me amfani a rubuta kuma? To da haka annabi mai takama da wahayi kenan, shine ummiyi din. Eh, dan kaka hango can manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallah, hadisin Muwadda, yana sallah annabi yayi mantuwa, har wani daga cikin sahabbai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama daga raka'a biyu ya ce ya Rasulullahi, an gaje ta sallah yau ta dawo biyu ne, dan me huɗu ce ko kuwa mantawa kai? Me annabi ya bashi ansa? Yace ba a rage ba kuma ban manta ba. To shi kuma tunda shi abin da yake tinki a zahiri ne shi, sai ce ya Rasulullah, lalle ɗaya ya faru a ciki, ko dai an manta ɗin ko kuma an rage sallar, dan biyu aka yi, muku huɗu muka saba yi. To me annabi ya ce? Wane ya yi gaskiya cikin abin da ya faɗa? Suka ce eh, sai tashi ya kawo biyun. To a nan za ka ba shi siga ta mantuwa? Me yasa ba za ka ba shi ba kuma? Tunda an tashi an kawo biyun kuwa. Abin da ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bashi ansa da ya ce ba a yi ko ɗaya ba, annabi yana cikin wa'ai ɗinsa da nutsuwarsa da kiyaye komai nasa a wannan lokacin, sai aka shafe shi wanda yake cewa ba za a manta ba. To ba mantawa annabin ya ba, shi ya shafe, shi ya shafe a zauna a biyun, aka zauna kuma a biyun. Shi sa annabi ya ce shi ba mantuwa ba ce, ba sunanta mantuwa ba, wannan sura ce dai ta mantuwa, sura irin surar ta mantuwa ce, amma ba mantuwa ba ce. Abin da zai gaya maka wannan shine a wani hadisi sai manzo Allah ya ce ni ba na mantuwa, sai dai a mantar da ni don in gaya muku yadda za ku. Karatun ba ya fito ba? Inni la ansa, sai dai una sali a sunna. Idan kun yi irin yadda kuka yi, kai in ka zo mantuwa kai daga biyu ka zabga sallama ka manta, to annabi ya nuna ma yadda za ka yi. Wannan ne yasa shi annabi aka sa shi ya yi haka, saboda haka ba daga ƙashin kansa mantuwar take ba. To wannan shine, da haka ummi shine wanda yake takama da wahayi. An fahimta ko? To wannan shine. To su kuwa ba la ya'lamuna kitaba, Waɗannan ummiyuna ne, ba su san komai ba daga Attaura. Wani kashi na Yahudanci kenan. Sai me? Illa amani, sai kawai wato burce-burce. Malamansu na Yahudawa sai su ce ku je ku sha kurminku, da abin da kuke so ku je ku yi, ai ita ma ita aljanna ma ba mai shigar ta sai mu. Lan yadkhula aljannata illa man kana huda. Dan au nasara din, ai nasara ne suka faɗa ka su ma, su Yahudu ai kansu suka tsaya kawai. Hadawa da aka yi au nasara, su ma nasara suka ce lan yadkhula illa man kana nasara. Shine Allah ya hada mana ya ce illa man kana hudan aw nasara. Magana ta su ce guda biyu, ba hada baki suka yi ba. An gane? Saboda haka sai waɗannan jajaye wato jahilan abin da suke ɗauka daga wajen malamansu kawai, an gaya musu ba ma mai shiga aljanna sai su, an gaya musu ba za su shiga wuta ba sai ɗan lokaci kaɗan. To ummiyai ne su, in an ba su Attaura ba za su iya karantawa ba. Abin da malaman su suka ɗora su a kai kenan. An gane? Shi yasa lallai wannan ma ya kamata mu yi hankali, kuma ya kamata a yi kyakkyawan nutsuwa, domin in ba haka ba wasu daga cikin masana ko masu ilimi za su iya fadawa cikin irin waɗannan malaman masu ɗora mutane akan ba daidai ba. Domin akwai mutane waɗanda suke ƙinni, su ba su san komai ba, kawai sai malam ya ce. To don haka kai malam, ai ya kamata karkace sai abin da Allah ya ce. Kuma wasu ba wai suna ɗora mutane kan ɓata da gangan ba ne, a'a, kan ba ce kawai. Su ba su iya ba, ba su tabbata akan ilimi ba, amma kuma suna ɗora mutane akan, suna jan mutane akan addini. To kaga ai dole za a yi ɓarna. To abin da yake akwai shine ba daina kira zuwa ga Allah za a yi ba, wai sai ka zama mashahurin malami, ba haka ba ne. A'a, yanzu yau ka san tsarki yadda ake yin sa, to tsaya a tsarkin mana, me kai ka je ga sallah kuma tunda shi ka tsaya. Saboda mutane su dinga tsayawa cikin iya gejin abin da suka sani, abin da ba su sani ba su ce ba su sani ba, in kuma suna so su sanar su je su sani. Wannan shine gaskiyar magana. To amma da yawa mutane zaka ji da fatawoyi da meye meye kala kala, a ji abin ba daɗi. Wani yanzu shikenan kawai ya je ya ga an rubuta hadisi ra'ifi ne, shikenan an masa fatawa sai ya ce a ai wannan hadisin da aka abana ra'ifi ne, don haka haramun ne abin, ko ba a yi domin wannan hadisin da aka rubuta shi ra'ifi ne. To yanzu shikenan hadisi in ya zama ra'ifi ba za a aiki da shi ba gaba ɗaya. To kaga gaskiya bincike na ilimi yana da kyau da yawa da faɗi. Akwai hadisin da yake ra'ifi ne, amma dukkan aikin malamai na duniya a kansa yake, kai kuma kakkai aiki da shi, na romu da kai. Hadisin zai zama ra'ifi, amma dukkan aiki na malamai masana matabbata, a ce Malik, Imamu Shafi'i, Imamu kaza, Imamu kaza, duk gaba ɗaya da waɗanda ma masu wannan mazhabobin ba, aiki kan wannan hadisin yake. To yanzu in ka ce sai hadisi sahihi, to wannan shi kuma ya zaka yi da shi? In ka je sai ka kaɗe shi. Gashi nan a cikin Abdullahi Gwandu yana faɗa cikin Misbahur Rawi, aw ma da'ifu fa alaihi al-amalu. Akwai hadisin da yake da'ifi ne, amma duk aiki akan sa yake. Kuma gashi nan cikin Bukhari hadisi. Bukhari ya kawo hadisi, amma sai kawo shi mu'allaki. An san Buhari ya sharɗanta cewa ba zai kawo a cikin littafinsa ba sai me? Sai ingantaccen hadisi. To amma idan ya duba ya ga ga wani hadisi, ga wata mas'ala ta zo ta addini, ya duba hadisi sahihin babu. Wanda ya yi wannan maganar hadisin ra'ifi ne. To ba zai ce ba zan kawo shi ba, sai ya kawo shi amma da siga ta ta'aliki ba sanadi. Ko ya ce wayurwa ko makamantan haka, sai ya kawo shi. To haka ya kawo hadisi, akwai hadisi na wasaya wanda yake cewa qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bidaini qabla alwasiya. Annabi ya yi hukunci da biyan bashi na wanda ya mutu a cikin dukiyarsa kafin a fitar da wasiyar da ya yi kafin ya mutu, a fara biyan bashi. Wannan hadisin ra'ibi ne, duk hanyoyin da aka bar ra'ibi ne. Amma Duk malamai na duniya akan wannan suke aiki da shi. To saboda Allah, ai ba duka lallai ne akwai hadisin da ifin da sai an kaɗe shi ba zai aiki da shi ba, amma wani ba za a yi aiki da shi. To kar ka ce dukkan hadisin da ifi ba za a yi ba, haka wani ya ba da fatawa, ina ji an gane wannan. Wannan shine yanzu idan mutum ya mutu kafin a raba gadonsa, akwai abubuwa da yawa da dukiyar take rataye da ita, sai an fara gabatar da waɗannan sannan zaba gado. Kamar yanzu jingina, ya ba da 10,000, ya ba da kayansa, an ba shi 10,000 rance. To ba za a fara taɓa wannan gadon ba sai an ɗauki 10,000 cikin kuɗinsa an biya, an karɓo jingina ta dawo cikin gado. Kaji ɗaya. Idan ana bin sa bashi, kafin bashi ma tukun, idan da likafaninsa da kai shi makabarta, in dole ba wanda zai sai an biya, a cikin kuɗinsa da ya bari za a ɗauka a yi, kada a taɓa gado sai an yi wannan, an masa gyaransa, an gyara shi. Wannan yana da haƙƙi shi mamakin a cikin wannan dukiyar tasa a yi masa wannan. Kaji abu biyu. Abu na uku sai bashi, ya yana bin bashi, eh, to ko bashin a ce ₦100,000 yake bi, ake bin sa, shi ko ₦100,000 ya bari da 15, 15 ɗin aka je aka karɓo jingina 5,000, 10 kuma aka yi masa likafani da komai, saura nawa? 100,000. Sai magada ku ce ga 100,000 ku, mu kuma Allah ya ji kansa da rahama, ba mu da gado, sai an biya bashi. To idan ya zama cewa an biya bashi sai wani abu ya ragu, ashe kafin ya rasu ya ce in na mutu kashi 1 bisa ukun dukiyata a bawa ne, ko abin da bai kai haka ba a ba suwa ne. Shikenan, daga zara bayan an gama biyan bashi sai me? Sai wannan wasiyar. To manzon Allah ya yi hukunci da fara biyan bashi kafin a ba da wasiya. Kar ka zo dan uwanka aka bawa wasiyar, ga bashi ana bin sa, a fara fidda wasiyar a bayar kafin a biya bashin, kar a haka. Duk malamai suna kan aiki da wannan, amma wannan da me ake kafa hujja a yi wannan? Wannan hadisin da'ifin na cikin Bukhari da irin makamantansu. To da haka ashe a ce ba za a aiki da hadisi da'ifi. To da haka idan bincike ya karanta sai mutane su hukunci da abin da suka sani, in kuma ba su san wannan ba sai su tsaya kan wanda suka sani ba, shikenan. Allah ya taimake mu. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani, ba su san komai ba sai kawai al'amani, sai akazib, sai ƙaryace ƙaryace da suka karɓa daga gurin ainihin shugabanninsu, cewa ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahudi. Wa ya gaya musu? Ai ƙarya ce. To su wannan jahilan irin karatun su kenan. Abinda malaman su suka koya musu, su ba su san karatun ba, kuma wannan har abada shine gaskiya. Duk wanda ya zo da sabanin wannan kuma ba karatu yayi ba. An gane? Wa inhum illa yazunnun, waɗannan mutanen ba abin da suke da shi cikin jayayya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da saba masa da suke kawai sai kan zato, ba kan hakika ba. Dan da kan hakika suke da sun bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله، ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا، ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا، فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah ya ce fawailul lillazina yaktubuna alkitaba. Wailun, kalmar wailu, Abdullahi dan Abbas ya ce wato wani kadarko ne, wani wuri ne a ƙarƙashin shan jahannama. Jahannama ma na cewa Allah kai mun tsari da wannan wurin, ya dame ni saboda azabarsa. To wannan wurin ko kuma wannan irin kalar azabar ta tabbata ga wa lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim, ga waɗanda suke rubuta abin rubutu, abin da suka rubuta a littafi su rubuta shi da hannunsu. Sai malaman ma'ana suka ce, to ita shi rubutu ana yin sa dama ba da hannu ba? Ana rubutu ba da hannu ba? Sai da hannu. To me yasa Allah da ya ce qaulul ladina yaktubuna alkitaba summa yaquluna hadha min indillahi, to sai aka amma sai ce bi aidihim, da hannu suke rubutu. Eh, akwai ma'ana a cikin ƙara da hannu ɗin, domin idan ba a ce da hannu ba zai iya yiwa a zaci umarni suka yi ayi.
Wannan sai to bi aidihim sai ta kore wannan wahamin cewa a'a, su suke zama su yi, ba umarni ba ne. Idan shugaba yakan yi umarni a yi abu kuma sai a ce shi yayi. Yanzu idan wani sarki ya aika wa wani hakiminsa takarda cewa yasa aka rubuta takarda daga ni sarki wani ya buga hatimi a je a yi kaza a yi kaza, idan mutumin ya zo ya karɓa ya shuru da suka haɗu ya ce ya na aika maka na rubuta takarda na tura maka kai kaza baka yi ba, baka amsa kiran mu ba, ai ce ya na rubuta takarda, to aka gaba kuma shi ya rubuta ba. To wannan Allah yana nuna cewa waɗannan Allah wailun azaba ta tabbata gare su saboda suna rubuta littafi da hannunsu. In sun rubuta abin da suka rubuta da hannunsu kuma maimakon su ce wannan mu muka rubuta, a sun mai quluna hadha min indillah, sai su ce wannan abin da kuke gani daga Allah yake, Allah ne ya faɗa, yana cikin littafin Allah da ya saukar. An gane? Da sun kama gefen wata aya sai su jona da wata aya tasu, ɗaya aya saukakkiya ce, wannan kuma saukak tasu ce, sai su jona ta sai su ce dukkan min indillahi. Kamar an yi tambaya, me yasa suke wannan kuwa? Su bar na Allah mana a karanta. Allah ce li yashtaru bihi samanan qalila, dan su musanya, dan su samu wani dan tamani na duniya dan kankane da wannan abin da suka yi. Domin idan ba su kara sun ce na Allah ba ne ba zai karɓo ba, wa zai karɓi nasu? To amma suka ce na Allah ne sai a tare wurin karɓa. To haka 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 abubuwa suke. Mutane da yawa a wannan zamanin ma muna da irin wannan halayen. Duk wani abin da ya ƙi yiwuwa sai a kawo Allah a sa a ciki, kuma ba haka abun yake ba, kuma sai abin ya tafi. Abubuwa daban-daban, duk hadisai na ƙarya ma da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai daga irin wannan ne. Duk mutum ya zo ya samu wani abu ya cushe masa sai ya ɗauko wani hadisi sai ya kuma ƙarya yake. Ba an taɓa samu wani ba ya zo wato ya ringa wa'azi, ya ringa neman sadaka, aka ƙi kowa ya ƙi da ko ɗari. Shikenan sai ya ce haddasana Yazid ibn Harun an Mugira an Sharik, ya ta dinga sanadi har zuwa ga annabi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya tambaya yayi wa'azi yayi wa'azi ba a bashi sadaka ba ya musu kabbara uku, sai fara Allahu akbar, sai aka yi maza aka fito da sadaka sai musu kabbara. To shi Yazid ibn Harun da ya fara cewa haddasana Yazid yana zaune a wurin. Aka ce Yazid ibn Harun ya ce wallahi ban taɓa sanin wannan hadisin ba, har ya yake ni. To kaga wannan ai kaga liyashtaru bihi samanan qalilan. To duk wanda ya ci da addini dai irin hukuncin nasa kenan, ba sai Yahudawan kawai ba. Allah ce fawailul lahum mimma katabat aydihim, azaba ta tabbata ga waɗannan mutane daga abin da wannan hannun nasu ya rubuta. Wa wailul lahum mimma yaksibun, kuma lallai azaba ta tabbata daga abin da suka samu na wannan rashawar da wannan ribar da suka karɓa na haramu. Wato wailun guda uku kenan a cikin nan.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.